Jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan a dai sau da kuke gani guda huɗu, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wajen mutane guda biyar akan cewa an yi musu wayo, an saci a dai su, wanda kuma wanda ya saci a dai sun neme shi su rasa. Ana yi musu wata dabara ne wanda ake satar a dai sau ɗin, wanda bayan sun shigar da ƙorafi a nan police station ta Bompai da ke cikin garin Kano, DPO ya ba da umarni a ƙarƙashin umarnin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda aka fara gudanar da bincike kuma aka kai ga nasarar kama wanda ake zargi da satar waɗannan adai sau, wato ɓarawo ɗaya kenan. Ya tafi zai ya ɗau babur ɗin daga nan Kano zuwa Katsina, aka tare shi da adai sau ɗaya a Bichi, wanda kuma bincike ya sa aka kai har garin Katsina aka ƙara kamuwa wanda yake siyan wato wannan adai sau a wurin shi, wanda kowane adai sau yana siyan sa ne akan kuɗi naira miliyan 1 idan an kamo, in aka yi masa. To, na farko dai ga mutum ɗaya wanda abin ya faru da shi, ya yi bayani me ya faru da shi ne, ya aka yi ne da kai?
Ya ɗauke ni ne daga Gunduwawa zan kawo shi Walkiya. Ya nuna min da bandeji a ƙafar shi.
Shi wa kenan?
Shi ɓarawon babur.
Yana ina?
Gashi can.
Ka gane shi?
Eh. Ya ɗauke ni, ya ce zan ga Walkiya, zan kawo shi, zai sai magani. Ya bani kuɗin magani, na shiga, kafin in fito na zo na tarar da ba babur, ya tafi.
To, yanzu ina babur ɗinka yake yanzu?
Babur gashi nan Allah.
A ina aka samu shi?
A Katsina.
Ya kaji daga babur ɗinka ya zo?
Na ji daɗi, na ji farin ciki.
To, kuma wai bandejin nan na gaskiya ne ko na ƙarya ne?
Ba na gaskiya ba ne.
Me za ka kiyaye nan gaba?
Sai a gaba a kiyaye.
To, Allah ya kiyaye. A kamar yadda kuka ji ya faɗa, ba fa mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, iya wanda suka shigar mana da ƙorafi fa sun kai biyar. To, ba mu san ko akwai wani ba. In akwai wani wanda aka yi amfani da wannan hanya, kaga mutum da bandeji ya ce ka ɗauke shi, ka ɗauke shi ya aike ka saboda kaga wai da laruri na kila yadda ya sa bandejin na bai da lafiya, aka sace a dai sau, to za ka iya zuwa ofishin 'yan sanda da ke nan Bompai, police station na Bompai kenan. Da fatan waɗanda suke sana'a ta adai sau, haya ta babura, a kula sosai, a kiyaye. To dai ga su wayannan gaba ɗaya, a cikin ikon Allah mun samu wato nasu guda hudun gaba ɗaya, wanda ɗaya rage kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Yanzu aka zan nuna muku kafar da yake, yadda yake bandejin, ku ganta, wanda gata a ku ga kafar nan tasa, haka yake mata bandejin, sai bandeji a kafan, kai ka ɗauka cewa bai da lafiya. A me sunanka? Kai da ƙarfi mana.
Sunana Muhammad Sani.
Da ƙarfi.
Muhammad Sani.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 23.
A ina kake da zama?
A Brigade.
Eh?
Brigade.
To, ga ka an kama ka, me kai?
Na yi sata a keke napep ne.
Me a kafanka?
Bandeji ne.
To, da gaske shin bandejin baka da lafiya ne?
Wallahi lafiya na kalau ranka.
Ka sace irin wani adai sau ta wannan hanyar sun kai guda nawa?
Guda biyar ne dama aka ɗauka, ɗayan sai aka kama mu a hanya da shi.
To, ina na biyar ɗin?
Shi ne ai an gan shi ai. Guda ɗaya ne yanzu ai.
Kai wa ya koya maka wannan dabarar kana sa bandeji dan ka je kai sata?
Na ranka ya daɗe, da akwai wani abokina da baya nan, shine yanzu yana Libya.
O, shi ma yana yi?
Wallahi tun da jimawa dai da muka taɓa yi shi.
Waye wannan kusa da kai?
Shi ne wanda yake siyan keke napep.
Nawa kake siyar masa?
Naira miliyan 1 yake siya.
Cash yake baka ko transfer?
Yana ba da cash, wani lokacin zai je POS kawai da ya cire sai ya ce a sa mun ko.
To, kai me kake yi da kuɗin?
Wallahi kawai dai muna yin abubuwa dai.
Eh, ka gaya mana abubuwan da ake da kuɗi.
Muna bet, muna dai siyan kaya da waye da sauransu.
Me sunanka?
Aminu Saidu.
Shekaru?
32.
A ina kake da zama?
Katsina.
To, me kai aka kamo ka?
Eh, na saya daidaita sahu wurin wannan bawan Allah.
Guda nawa ka siya?
Guda uku.
Akan kuɗi nawa nawa?
Miliyan ɗaya ɗaya.
Eh?
Miliyan 1.
To, me yasa baka siya a can sai kana ana satuwa na Kano kana siya?
Tsautsayi ne wannan, kaddara.
An taba kama ka?
A'a.
Kai fa, an taba kama ka? To, yanzu da kun zo hannu, kamar yadda nake gaya muku, a cikin ikon Allah duka masu adai saunan gasu, kuma a yanzu haka an ba da umarni za a ba su kayan su tare da faɗaɗa bincike da kuma gurfanarwa a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma jan hankalinmu ga al'umma shine a ci gaba fa da kula, a ci gaba da sa ido. Kar ka kana da kayanka ko mota ko a dai sau ko babur ka yadda wani ya yaudare ka haka kawai, wani wai ka bar masa dukiya ya aike ka. Kai kana ji irin wannan, ai ka san cewa akwai matsala. Wanda a kwanakin nan ma akwai waɗanda muka kama, in za ku iya tunawa, wanda shi ma irin waɗannan suke, su kuma za su hau sai su ba mutum ko soɓo ko kunun aya, sai su sa kayan maye a ciki, wanda kana sha ko kai bacci ko ka fita hayyacinka, sannan su sace, wanda da yawa su ma mutane da yawa sun gane su zo. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma da fatan za ana sauraron abubuwan da muke faɗa ana kiyayewa. Jama'a, assalamu alaikum.